Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To ga wannan sirri insha Allah, ka tabbata mallaka kake buƙata, to ka tsaya ka saurari wannan sirri da izinin Allah sai ka mallaki mutum komin taurin kansa. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka mallaki wanda kake so ka mallake shi yadda kake so ka mallake shi insha Allah. To ka tsaya ka saurari wannan sirrin. Amma kafin nan kada ka manta da follow da liking da sharing insha Allah, aƙalla mutum 15 domin ƴan uwa musulmi su gani su amfana, domin neman cikakken izinin yin amfani da wannan sirri. A rubuta walaqad hammat bi wa hamma biha insha Allah. Ana rubuta shi ne da izinin Allah a jikin allon ƙarfe. Bayan ka rubuta a jikin allon ƙarfe, ka saka sunan wanda kake so ka mallaka ko wacce kake so ka mallaka. Ana rubuta walaqad hammat bi wa hamma biha ƙafa bakwai ake rubuta a allon ƙarfe. Duk inda aka ga an buɗe ɗin nan za a buɗe a saka suna. Bayan saka suna sai a ɗauka sai a ɗora a wuta. In aka ɗora a wuta za a ja wannan walaqad hammat bi wa hamma biha ƙafa 333. Ana sauke allon sai a samu abin sadaka a yi. Sai kuma yadda ake amfani da shi na biyu, ana rubutawa ne a jikin allon rubutun sha ƙafa 16 ake rubuta, sai a saka sunan da ake so a mallaka insha Allahu, sai a wanke rubutun da ruwan tsamiya. Already za ka jiƙa tsamiya ne kafin ka yi rubutun. Bayan ka jiƙa ta jiƙu sai ka yi rubutun, sai ka wanke da wannan ruwan tsamiya sai ka sha in za ka kwanta barci. Da izinin Allah sai ka yi mafarkin wanda ka yi wannan mallaka a kansa insha Allah. Ko kai na allon ƙarfe ko kai na rubutun sha duk ɗaya ne insha Allah, duka za ka iya yi bi izinin ta'ala. Ina kowanne mu fatan alkhairi. Domin ƙarin bayani kada ka ga namba a comment section ka ɗauka, domin ni bana aje namba a comment section. Ka duba profile ɗina na TikTok insha Allah, DP na na TikTok insha Allah, ka ɗauka ka yi mun magana a WhatsApp ko kuma ka kira ni domin ƙarin bayani, ko kuma kana so a gabatar maka da wani aiki sahihin mujarrabin yankan wuƙa da izinin Allah. To ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Kada a manta da like.